Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita, littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwan Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda cikin isa nake jan mota ta zuwa unguwar Ring Road domin kai wa Fatima ziyara. Daidai wajen ba da hannu ne wajen unguwar Ahmadu Bello. Na tsaya bai fi mintuna 2 da tsayawa ta ba ina jiran a ba 'yan layin mu hannu, sai kawai na ga ƙato ya buɗe murfin motata a gaba ya shigo. Ina ƙoƙarin yi masa magana na ji buɗewar baya. Wai gawar da zan yi sai na ga ƙarti uku zaune a cikin mota suna nuna mun bindiga. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wanda na gaba ya ce da ni, ki ba mu haɗin kai, jikina ko rawa bai yi ba. Sai da muka dinga wuce gidaje, zan ce ko gine-gine ne, sannan suka ce in tsaya a ƙofar wani gini mai bene wanda saman shi yake zagaye da barandan sama. Daga gani zagaye yake kamar kwano kenan, wato cycle. Ta can sama na hango ƙyallin wani mutum ta labule ya ɗan ɗago musu hannu. Daga nan sai suka ce in yi gaba. Na ja mota ta muka nausa cikin wani daji, duk fa a cikin harabar wannan gine-gine ne. Bayan tafiya ta kai kilomita 3, sannan na ga mun iso wani gini dogon gaske. Na aka umarce ni da in tsaya in fito daga motata, babu wanda ya taɓa ni a cikinsu. Suka nuna min hanya har cikin gidan nan. Mun wuce wurare da dama, sannan na dinga ganin ragar ƙarfe da mutane a ciki. Wannan ya nuna min gidan yari ne aka kawo ni. Abin da ban gane ba shine, shin ziyara aka kawo ni in yi ne ko kuwa ganin wani? Ni dai na san ban yi laifin komai ba. Abin tausayi na gani a gidan yarin nan, maza da mata duk sun bi sun rame sun ƙare, ga su nan dai da ƙyar suke magana. Masu ɗan ƙarfin halin ne ma ke miƙewa su kama ƙarfe suna yi mana magana wanda ba ganewa muke yi ba. Matattakalar bene muka haye da su, wanda nan na ga mata burjik a ɗaure. Zuciyata na cewa laifin me suka yi waɗannan bayan Allah, har da masu tsohon ciki da masu 'ya'ya ga su nan a kulle. Ni dai 'yar kallo ce, har aka kai ni wani ɗaki na ga an buɗe shi wai in shiga. Ban yi musu gardama ba, muka shiga tare da su. Gado ne ƙarami irin na 'yan makaranta, amma wanda ba shi da sama, sai ɗaya a kusa da shi da wata kwanci tana barci. Ba su yi min magana ba. Ɗaya daga ciki ya buɗe wata ƙofa, nan na ga ashe banɗaki ne. Ɗaya ya buɗe famfo a kusa da ni, na ga ruwa ya zubo. Duk dai ban yi magana ba, sai da na ga duk sun fita suna shirin kulle na a ciki, sannan ne masu magana da harshen Turanci. Ba ku gaya mun komai ba har za ku tafi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ki zauna za a neme ki. Ya juya ya tafi, ban ce masa komai ba. Ni ma na ɗan kalli ɗakin nan na nemi guri na zauna. Tsayin awa ɗaya sai na ga matar nan ta tashi. Tana gani na ta taso a hankali ta iso wajena ta zauna. Yaushe aka kawo ki? Na ji ta faɗa da Hausa. Na kalle ta sosai. Sai ta ce, ko ba kya jin Hausa ne? Na ce mata ina ji, ɗazun aka kawo ni. Me kika yi? Babu komai. To Allah dai ya taimake mu. Musulma ce ke? Eh. Daga nan muka dinga hira da ita. Ina nan har ƙarfe 9 na dare.
Sannan na ga waɗannan mutanen sun buɗe inda muke sun shigo. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce in taso. Na yau wacce muke tare da ita sallama mai suna Mubaraka. Tana kuka, na barta abin tausayi. Mota ta kuma muka shiga, na ja har gaban gidan da muka tsaya da rana. Muna tsayawa na ɗaga kaina sama sai na hango mutum zaune a barandar samar bene, ya miƙe tsaye sosai ya juyo tare da dafe majinginan barandan, cewa suka yi wai in fito. Na fito na kalle shi sosai. Cikin sakan 3 na gane cewa mutumin nan ne da ya kaɗe ni watanni 4 da suka wuce. Me zan ce masa ni kuma yanzu? Bai yi min magana ba, ni ba ban yi masa ba. Na girgiza kaina na juya na koma motata. Har na tashe ta, ɗaya daga cikin ƙartin nan mai sanye da fararen t-shirt ya sunkuyo ta gilashin da nake tuƙi ya ce min, an baki gargaɗi na ƙarshe, wato last warning, kada ki ƙara shiga layin gonar shi, balle har ganganci ya kai ki ki ce za ki ratsa ta tsakiyarta. Ina fatan kin fahimta. Na ɗaga masa kai kawai na ja motata. Har na yi nisa na tsaya na leƙo da kaina na ɗaga masa babban ɗan yatsa na, ma'ana ta a nan za mu ƙara haɗuwa wata rana. A mota ne ne tunanin ba zan gaya wa daɗi ko me ya faru da ni ba, amma ni da kaina zan ɗauki mataki wanda ko a hanya ya hango ni sai ya ce a sake wata hanyar. Har na isa gida ina tunanin hanyoyin da zan bi, amma na rasa su. Saboda haka na ajiye lamarin a gefe na dangana shi da ba aikin gaggawa ba ne. Sai da momi ta yi min faɗa akan na yi dare sosai, 10 saura kaɗan. Na san ba ni da gaskiya, na dinga ba ta haƙuri gudun kada ta gaya wa daɗi. Shi kuwa babu wasa a lamarinsa, in har ka taɓo shi kun dai san iyaye. Bayan na yi wanka na shirya jikina ne na gabatar da sallolin da ake bi na. Daga nan ban iya yin bacci ba saboda tunanin hanyar ramuwar gayyar da nake son haɗawa yariman nan. Wannan dalili ne ya sa na tuno da littattafan novels na Turanci na shahararren marubucin nan wato James H. Chase. Na san a cikin littattafan akwai dabaru da zan iya samun wata hikima a cikinta. Daɗi, murmushi, dariya suka saukar min a lokaci ɗaya. Wannan ya sa na kashe fitilar gefen gadona na koma na kwanta. Tare da tabbacin yanzu bacci zai zo mini, hakan kuwa aka yi. Sallah asubahi ma mami ce ta tashe ni. Da ƙyar na shawo kan mami ta amince na fita. Shi ma dan na bata tabbacin iyaka ta shagon siyan littattafai ne. Can na nufa siyo littattafai cikin saurin da bai fi mintuna 30 ba na dawo. Sun kai guda 15. Tun da na haye sama ɗakina ko motsin kirki ma bana sanyi. Abincin rana kuwa sai la'asar na samu na ci. Sai da na ɗauki kwanaki 10 ina nazarin littattafan nan da biro na da zungureriyar littafi na a gefe. In ta kama in rubuta, in kuma tawa muguntar ta faɗo shi ma in rubuta. Wani lokaci a falon dad ne nake shigewa saboda kada a dame ni. Sai na ji dawowar shi sannan in koma ɗakina. Na gama karantawa saura haɗa ayyukana. To yaya kenan? Ƙarfe 8 saura na safiyar Litini, wacce ta yi daidai da kwana 12 da gamawa ta. Na je na samu katun mai gadi, nan na zauna na gaya masa bukatata. A take ce, ai wannan duk abu mai sauƙi ne, tunda da akwai shi, sannan akwai abokanansa. Idan zan tura kuɗi kawai su za su kawo min aikin da suka shirya. Na yi murna ƙwarai da gaske, sannan na ce ya bani kwana ɗaya. Saboda na jima ban fita ba, shine na tambayi mami zan je gidan anti. Ta amince min. Ina isa gidan na ce mata kuɗi nake so, na dinga narke mata kamar zan yi kuka, har sai da ta bani ₦10,000. Na buga wa yaya Habib waya na ce masa kuɗi nake so, ya ce babu komai zai turo min ta akaunt ɗina. Sai da na haɗo ₦30,000 sannan na ɗauki 20,000 a nawa akaunt ɗin na haɗa. Na zo wajen dad kuma na dinga fadancin cewa littattafai zan siyo. Shi ma ya bani saboda gani yake yi ina yawan karatu. Ya bani 30,000, to saura mami. Na girka mata kuka tun da ita babu wasa. Ganin duk ranar kuka kawai nake yi shine ta tausaya min ta dinga lallashi na. Har tana tambayar wai me nake so ne, shine na gaya mata cewa account ɗina ne babu komai a ciki, shine nake son kuɗi in sayi littattafai. Shine dad ya bani kaɗan. Nan ta ce nawa nake so, na ce mata 20,000 ne, ta ƙirgo ta bani. Bayan kwana 9 ya zo ya ce mun komai fa ya haɗu, amma aikin farko kenan. Yau wajen ƙarfe 5 na yamma in bi ta hanyar Bank Road saboda ruwan da ake yi.
Na san yanzu zai kai har nan da tsayin lokaci a yanda yanayin garin ya nuna a wannan rana. Cikin ruwan sama mai tsanani na bi hanyar Bank Road, hanyar da bata cika mutane sosai ba, sannan tana da haɗarin bi a lokacin ruwa. Gashi yau garin na Jos shugaban ƙasa ne ya kawo mana ziyara saboda ganewa idanuwansa tabbacin zaman lafiyan da aka samu yanzu a garin Jos a madadin rikicin da aka samu tsawon lokaci ana yi a baya a cikin shekara ta 2003. Wannan ya sa sai motoci ɗaiɗai ke yawo a garin. Na laɓe da motata a gefen wata babbar mota da na ga motocin Yarima sun wuce cikin gudu sai da suka yi nisa, sannan na ji sun bugo min waya wai da in tafi, ni ma in bi hanyar. Cikin nutsuwa na dinga tuƙi, balle kuma yanda ake tafka ruwan sama. Ban fi tsayin tafiyar kilomita 1 ba sai gashi na samu motocin nasu sun tsaya. Ga ruwa ana yi, balle su samu damar ɗauko wasu, ga ba motoci masu giftawa saboda ruwan da ake yi kamar da bakin ƙwarya. Tun daga ɗan nesa na ga mutum a tsaye da lema yana ɗaga min hannu daidai motar shi Yariman. Ya tsaya, na zuge gilashin mota na nan wannan yake yi min bayanin wai in bayar da mota ta za a mayar da Yarima gida. A'a, ka ce masa sai dai ya fito na rage masa hanya. Me ya samu motocin naku ne? Kawai gani muka yi motar mu ta tsaya. Mun ɗan tsaya gyarawa sai ta bayan mu kuma ta kama hayaki. Ba mu lura da ta Yarima tayoyin sun sace ba sai da muka tada ita da sunan shi ya isa gida. Ka gaya masa idan ya amince, amma gaskiya ba zan bayar da aron mota ta ni in tsaya ana har sai an kai shi gida an dawo ba. Ka tuna fa ni mace ce. To hajiya. Mayar da gilashin mota ta na yi na zuge, ina kallon su sun ɗan jima, sannan na ga sun zagayo da sauri, dukkaninsu sun kara masa lema tare da baza babban riga wai gudun kada ruwa ya jiƙa shi. A haka suka kawo shi har motata inda aka buɗe masa baya ya shiga, ya koma ya kwanta yanda yake yi kafin wani ya zagayo ya buɗe gaba. Ni har na ja motata, amma dan ƙasaita ko motsi bai yi ba, sam bai yi ma magana ba. A Hill Station Hotel ne fakin da motata wajen harabar ajiye motoci. Ina fita suna isowa da baƙaƙen kaya dogaye, suka nuna masa bindigogi a cikin motar, mutane ne sun kai guda 10. Fito, ɗaya daga cikinsu ya ce, cikin takama ya fito a daidai lokacin da ni kuma na cire baƙin gilashin da ke manne a fuskata. Tabbas ko ban faɗa ba na san mamaki ne ya dirar masa a lokaci ɗaya, dan dai namiji ne mai ji da mulki, shi yasa bai nuna razanar shi a fili ba. Duk fuskokinsu manne suke da safar fuska baka wanda gilashi ne baki manne a fuskarsu. Alhaji, doka guda ɗaya ce, ɗaya daga cikinsu ya faɗa da harshen Turanci. Da farko dai